Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Yusuf Haruna kamar yadda ku sani. Insha Allahu a cikin sabon darasinmu na yau za mu nuna muku hanyar da za ku bi ku ɗora Gmail ɗinku a kan WhatsApp. So da yawa za ka ga mutane a waɗannan 'yan lokutan ana kulle musu WhatsApp ɗinsu, ko kuma wani ya zo ya ma hacking na WhatsApp ɗinka. Saboda yanzu za ku ga mutane suna yawan yi wa mutane hackings Facebook, Instagram da dai sauran duk wani account da za ka buɗe ka ringa using da shi. Saboda haka yana da kyau duk wani account da za ka ringa amfani da shi ya zama da cewar akwai Gmail ɗinka a kai. Ko da sun samu damar ƙwace shi ta lambar wayarka da wasu bayanai naka da suka ɗan samu, bi ma'ana personal information. So kaga za ka iya dawo da shi idan akwai Gmail ɗinka akai already, kana da password ɗin shi dama a kanka. So duk lokacin da ka tashi login, kawai password ɗinka za ka sa, bayan ka sa Gmail ɗinka za ka sa password, za ka dawo da shi. In ya so sai kuma ka forget password na phone number ka, sannan ka zo ka samu alamar sabon two factor authentication da za su baka na code kenan, verify. So daga zarar ka yi haka, kowane account ne insha Allahu za ka iya kare shi daga hackers. Yanzu amma za mu nuna muku na WhatsApp ne. Idan da wanda yake so a mai bidiyo dangane da wani account nashi yana so ya ɗora Gmail a kai, so ya sanar da mu a comment ɗin wannan bidiyon, insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu yi mai bidiyo a taƙaice. Idan kana so ka ɗora Gmail a kan WhatsApp ɗinka, abin da za ka yi shine, da farko wannan shine Gmail, amma bari mu ƙara muku wani bayani. Sannan idan kana amfani da normal WhatsApp ko business WhatsApp ko FM WhatsApp ko kuma GB WhatsApp, kowane irin WhatsApp ne, wannan hanyar da muka bi kawai ita za ka bi ka yi amfani da ita wajen ɗora Gmail ɗinka. Duk ɗaya ne, ba wai sai ka ce ni nawa kaza ne baya yi ba, kawai hanyar ɗaya ce, kawai direct za ka ɗora. Za ka zo ka shiga cikin WhatsApp ɗinka kowane iri ne. Mu za mu shiga cikin WhatsApp ɗinmu kamar haka. Bayan mun shigo cikin WhatsApp ɗinmu, za mu ɗan jira shi ya buɗe mana kaɗan. So a nan za ku ga inda aka sa waɗannan alamomin ƙwaya uku, kawai sai ku zo ku clicking a kai. Bayan kun danna, zai kawo ku wannan option ɗin. So da yawa a kowane WhatsApp za ku ga sun kawo ku wannan option ɗin, sai ku zo ku danna kawai akan settings. Bayan kun danna akan settings, sai ku ɗan jira a gurguje. Abin da zai kawo ku shine zai kawo ku wannan option ɗin inda aka ce account, kawai sai ku danna akai. Bayan kun danna akan account, so zai kawo ku wannan layukan. Kamar a nan kun ga ya ce mana email address, kawai za mu danna akan email address. Bayan mun danna akan email address, a nan kun ga already da mun so mu ɗora wani Gmail ɗin akai, amma saboda muna so mu nuna muku shi yasa ba mu ɗora Gmail akai ba. Za mu zo mu danna akan, idan kai kawai sabon ɗorawa za ka yi, za ka ga ya kawo ka next, kawai sai ka danna akan next ɗin. So amma mu yanzu za mu danna akan wannan alamar. So sun ce mana a nan za su ce ma kai adding account, kai adding Gmail ɗinka, choose your email. So ka ɗora Gmail ɗinka wanda za ka yi amfani da shi. So mu yanzu za mu ɗora wannan. Kun ga mun ɗora wannan mai 414 ɗin already, kawai sai mu zo mu sa alamar next. To saboda haka mu yanzu ga OTP ɗin da suka bamu, za mu yi amfani da shi, sai mu zo mu danna akan verify. Bayan mun danna akan verify, already kun ga anan ya ce mana this email Yusuf, a wannan shi ne email ɗinmu, ga shi nan ya riga ya yi verifying already. Mun riga mun ɗora Gmail akan wannan WhatsApp ɗin namu. So shine anan kaga sun ce mana email help you access your account isn't available to others. So za ka iya samun wani taimako ko da wani ya zo zai hacking ɗin account ɗinka, za a iya turo ma da OTP ta kan Gmail ɗinka, tunda already akwai OTP akan WhatsApp ɗinmu. Saboda haka za a iya turo mana da saƙo da ba tare da wani ɓata lokaci ba. Wannan shine ƙarshen darasin namu, da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon namu. Idan wannan bidiyon namu ya burge ku, ku danna mana alamar liking, ku danna mana share,